أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. باهك إلى منا سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 daidai ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, daidai da 20 daidai ga watan uku miladiya 2025. To mun ƙara haɗuwa domin ci gaba da tafsirin karatu Alƙur'ani wanda muka saba wannan masallaci na Millata Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Sauna Kawaji. Muna nan dai a cikin Suratun Nisa, kuma za mu tashi kan aya ta 92, wato za mu ƙara komawa wa ma kana li mu'minin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Ba daidai ba ne mumini ya kashe ɗan uwansa mumini face da kuskure. Wato kuskure na iya janyowa, akwai kisa na kuskure, akwai kisa na ganganci. Ka shawo kwana, wani ya shawo kwana, kai a guje kake, shi a tafe yake, kuka yi gware, yanzu sai ya faɗi ya mutu. Wannan kuskure ne ko? Wanga baka san da shi ba. Mota ce saboda haka lafiya lau da birkinta da komai, da haka yanzu ka tako ta, birki ya shanye. Laifinka ko laifin mota? Laifin mota ne, saboda ba laifinka ba ne, an gane? Yawwa, saboda tun farko ka ma gwada, amma akwai masu ƙarawa wajen adolescent ɗin nan, sai su haɗa masa omo da ruwa su kashe pipe ɗin duk da ke wurin, wannan robobin duk su lalata su. Da haka kawai in ka taka su lululululu kawai ta kashe mutane. Wannan ganganci kenan. To don haka akwai kisan kuskure, akwai kisa na ganganci. To ba daidai ba ne mumini ya kashe ɗan uwansa mumini. Kun ga kenan ashe mumini zai iya kashe wanda yake kafiri ta fuskar me yaƙi, shi ba hakurin ba. To ba daidai ba ne illa khata'a. Allah ya ce sai dai bisa kuskure. Eh, wato kisa na kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an, to duk wanda ya kashe mumini da kuskuren nan, to akwai hukuncin abin da zai biyo. Fa tahriru raqabatin mu'mina, sai ya yantar da baiwa ko bawa wadda take mu'mina. Wadiyatun musallamatin ila ahlihi, sannan kuma zai biya diya wadda zai sallama ta zuwa ga ahalin wannan da aka kashe ɗin nan. Diya kuma diyan nan fa hawa hawa ce, akwai ta mace, akwai ta namiji. Ce diyatul mar'ati ala nisfi diyatir rajul. Idan mace ce aka kashe ɗin, to diya zai zama to rabin diyar ɗa namiji.
Ai ko wajen me yake da suna gado ko lirrajuli mithlu hazzul unsayayn, haka yi muka karanta a baya ko? Yawwa, sai a ninka biyu, ita mace tana da kashi ɗaya, namiji kuma yana da kaso biyu. To haka dai akwai wannan bayanan dangane da abin da ya shafi kisa, ɗan da aka ɓarar da cikinsa ya zo da rai ko bai zo da rai ba, ya kai halitta ko bai kai halitta ba. To duka wannan yana daga cikin abubuwa na kun ga idan aka haife shi hayyan to kuma aka kashe shi, to kaga diyatin kamila, shi diya ce wannan cikakkiya za saboda haka za ta biyo baya. To wannan ne da yake ba wai shi muke bayani akai ba, amma dai mu sani dai diya akwai diya. Kuma jiya mun kawo diyan nan a yanzu ta kai miliyan 360 har da ɗaya aka ce har da matsa-matsai, to da 200 har da naira 50, wannan diya ce. To wannan wadiyatu musallamatan ila ahlihi, sai a miƙa wa ma'abotan shi wannan gawar, su wane ne tsayayyu akan gawar ko su wane ne za su ci gadon gawar, to sai a ɗauki kuɗin su kyankyan, saboda haka sai a ba su. Illa an yasaddaqu, Allah ya ce sai dai idan sun yafe, ma'ana suka ce ku je ba komai, mun yi abuwa, to wannan babu wani matsala. Yawwa, idan dai suka ce sun yafe shikenan, amma suka ce ba su yafe ba, to diyya fa sai an ba su diyyan nan tasu, a ba su kayan su, a cike musu kuɗin su, su kuma su karɓe, da haka su rarrashi kansu, domin wannan kuɗin ba zai damu su da wannan ɗan ba. Kar a ɗauka zai damu su da wannan ɗan, kawai wannan rarrashi ne dai. Kuma Allah ya sanya shi ya zamanto hukunci wanda yake kun ga idan ana yin hakan mutane za su yi takatsantsan wajen kashe raye kan al'umma ba gaira babu dalili, musamman yadda kashe-kashen banza ya mana yawa yanzu. Mutum kawai yana tsaye ba laifin zaune babu na tsaye an kashe, ba kai ba, ba ka san me kai ba, ko shi wanda ya kashe ba bai san dalilin da ya sa ya kisan ba, shi ma wanda aka kashe ba zai iya gaya maka ga dalilin da ya sa aka kashe shi ba. To wani zalunci ne wannan, kun ga wannan ba daidai ba ne. To kuma haka ake ta tafiya. Wannan wajibi ne hukumomi su ƙara ƙaimi, saboda shi duk wanda Allah ya ɗora ma nauyi na jagoranci, akwai abin da ake kira ad-daruriyatul khams. Waɗannan ad-daruriyatul khams guda biyar su ne wajibi akan duk wani shugaba. Naɗa shi aka yi, zaɓarsa aka yi, da ƙarfi ya zo ya ƙwata, to dole sai ya tsaye da waɗannan abubuwan guda biyar. Waɗanne ne? Akwai wannan hifzul nafs, ya kiyaye rayukan mutane, rayukan al'umma. Kun ga ba kashe-kashe kenan, kar ya bari ana kashe mutane. Wa hifzul mal, dukiyar mutane, kar a dinga kwacenta. Yanzu yadda ake tarewa din, an fi kwatar waya ko kuma a samu ɗan lifan ɗin nan, saboda haka an ga yayi kuɗi to sai a ɗauke shi. Ko kuma a zuwa dinga kama mutane ana kaiwa daji, ko ana kaiwa wasu wuraren ana rufewa, sai a yanka kuɗi a ce dole ka kawo kuɗi, ko kuma kai da aka kama sayar da gidanka sannan ka fanshi kanka. Da wannan dukiyar mutane sai gwamnati dole duk wanda Allah ɗora nauyin shugabanci sai ya yi tara-tara ya tare wannan tsarin, ya hana faruwar wannan tsarin. Wannan shine hifzul mal. Sannan hifzul aqal, hankulan mutane sai an tsare su. Kun ga magana shaye-shaye kenan ta shigo a nan wurin, saboda kar ka bar mutane ana ta ɗirka musu ƙwaya, suna ta sha, suna tsiyaciya, suna tambaɗewa. Wannan ma gaba ba za ta yi mana kyau ba, saboda kun ga dai ba za a samu ɗan sandan arziki ba. Saboda me? To ɗan sanda yana shaye-shaye, to kuma ya kenan? Ba za a samu malamai ba. Liman yana shaye-shaye, jama'a yaya wannan limamin yayi? Kun ga da matsala. Alƙalai ba za a samu ba, saboda mai duk sun tafi shaye-shaye. Karatun ma ba za su yi ba, ballantana ba har ma iya samun mutanen arziki, mutanen kirki. To shugabancin ma a gaba kenan, kun ga ba za a samu na kirki ba. To sai a tsiyace, a tambaɗe, a lalace. To dole sai an kiyaye hankulan mutane, ya zama da cewar ba a samun irin waɗannan abubuwa ta ci barkatai.
Sannan akwai hifzin nasal, tsatso na al'umma. Kar a bari a ta zinace zinace, ana ta samun 'ya'yan banza a gari ko ina aka sha kwana. Saboda haka shikenan, yaro ba uba sai uwa. Da haka wannan za a zo a yi ta wulaƙanta da sauransu a cikin, wato cikin abin nan nake na al'umma. Sai menene ne hifzu me? Mun kawo dukiya, mun kawo rai, mun kawo
Nasal.
Mun kawo tsatso, mun kawo hankali, sai menene ne? Kututuno kututuno. To shikenan, wani lokacin kuma a ƙara daga baya dai za mu tuna, in an tuna sai a ƙara a kai. To duka waɗannan dai abubuwa wajibi ne ita gwamnati ta yi ƙoƙari ta ga ta kiyaye, ko gwamnatin sama ce ko ta tsakiya ce ko ta ƙasa ce. Wannan dai ya haɗar da shugaban ƙasa, gwamna, shugabannin ƙananan hukumomi. Wannan kowa ya bakin iyawarsa, saboda ba wanda zai ƙwace ku a wajen Allah. Idan kuka zo gaban Allah, Allah ko zai tuhuma da waɗannan abubuwa. To kun ga kuwa akwai aiki a gaba ko? Allah ya kare. Eh, Allah ya ba mu lafiya da kuma zama lafiya. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in kana min qaumin, idan kuma wannan mutumin da aka kashe yana daga cikin mutanen da auduwwul lakum, abokanan ku ne, dama kuna rigima da su, an rare wa huwa mu'minun, kuma alhali wannan da aka kashe din a cikin abokanan gaban naku mumini ne, mutumin kirki ne, to wani hukunci yake kansa? Allah ya ce fatahriru raqabatin mu'mina. Anan ba za ku ba su diyya ba, sai ku yanta wannan baiwa din, shikenan. A samu ƙaton bawa a yantar da shi, ko baiwa a yantar da ita. Amma ba kwa ɗauki kuɗi ku ba su ƙara mai ƙarfi ƙarfi, daga baya kuma su yi amfani da kuɗin kuma su zo su yaƙe ku ba. An gane? Amma wannan ana maganar idan mumini ne, amma abokan gaba ne, saboda haka suna can, to ba za ku ɗauki dukiyar ku bayar ba. An fahimci wannan ko? Wato hukuncin ne daki da daki da daki. Wancan na farko mumini ne aka yi wa kisa, kun ga yana cikin ku, sai aka yi kisan da kuskure, to kun ga duka biyu. Za a yantar da bawa ko baiwa mumina, sannan kuma sai an haɗa da 'yan canji, sai an haɗa da kuɗi. Amma an suka ce sun yafe, shi kenan. Wannan kuma a'a, ba da kuɗi, tunda yana cikin abokan rigima amma mumini ne, to a 'yantar da baiwa, amma kar a ba su wannan kuɗin. To sai aka ce na uku, ina wurin ne? Wayin kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, idan ku kasance mutumin da aka kashe ɗin nan, duk fa kisan kuskure ne wannan, wannan da aka kashe sai ya zama na bainakum wa bainahum mithaqun, tsakaninku da su akwai alkawari na zaman lafiya. Kamar yanzu yanda mu ai kun ga duk ba rigima tsakaninmu da arna ko zaman lafiya, mu muke ba su hayar gidaje, mu muke ba su wurin da za su zauna, kila ma mun ɗauke su ayyuka, to duka wannan. To tunda akwai alkawari na a zauna lafiya tsakanin juna, sai ya zama na an samu kuskure an yi kisan kai, to fadiyatun musallamatun ila ahlihi, wannan shi ma kamar na farko, a cashe kuɗin diyya a bawa ahalinsa, saboda alfarmar wannan zaman lafiyar da yake tsakanin. Idan ba ku yi haka ba, mamaki zaman lafiyar ma ya ruguje ai. To amma yanzu saboda haka shikenan, Allah ya ce ku ɗauki kuɗi ku bayar, sannan wata hariru raqabatin mu'mina, ku yantar da baiwa mu'mina kuma, ko ba mu'mini sai ku yantar, shikenan. Wannan shine abin da Allah ya sa. To fa man lam yajid, wanda kuma bai samu ba, bai da yanda zai yi yantar da wannan baiwa, to fa man lam yajid fa siyamu shahrayn, sai ya azumin watanni guda biyu mutatabi'aini, a jajjere, babu break, ba interval, ba distance. An gane ko? Don wani wato da ya fara ne sai ya ce kai, wallahi shi ya gaji wallahi haka. To yanzu ka yi 50 ka ce ka gaji, to ba ta rushe, sai ka sake gino sabo kar. Saboda haka sai ka ƙara ɗaukowa kuma sai ka dire. Amma larura, Rashin lafiya ya kama ka, wannan shikenan, kun ga larura ce ta shigo. Da haka ba za a ce ga rashin lafiya kuma sannan kuma dole dole sai ka yi wannan azumin ba. A'a, wannan ba zai yi ba. To wannan azumin shaharai ne mutatabi'ai ne, Allah ya ce taubatan min Allah. Wannan fa abuwa ce da karɓan tuba daga Allah, dan Allah ya yafe ma. Idan kai wannan, to shine wannan kuskuren da kai Allah ya yafe maka. Amma Allah ya sauwake, mutum ya buge ya gudu kuma ba zai komai ba. Mutum ya gudu ya buge, sannan ma an kama shin, sai a yi masa shari'a yar birin-birin, a ce akwai wasu 'yan technicalities na shari'a, saboda haka lauya ya shiga ya yi nutso ya fito. To yanzu dai an samu ka tsira. Wallahi sai ka ga ba zai azumin ba, ba zai biya diyya ba, abin da zai yi. Wata shari'ar jama'a to sai a lahira. Duk abin da kuka yi in ba ku yi shi daidai a nan ba, don kun je can za a warware. Amma idan kun yi shi lafiya lafiya, to an je can shi kenan, Allah ya yafe, an wuce wurin da izinin Allah. An fahimta ko? To dan haka taubatan min Allah, wannan karɓar tuba ne daga Allah. Wa kana Allahu aliman hakima. Lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance masani kuma wanda yake mai hikima ne Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma za mu gane haka daga waɗannan bayanai da aka dinga yi mana, ga maslaha na ibada na bayansa, ga kuma irin hukuncin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya na yanda za a gudanar da shari'a. Kun ga wannan wani abu ne wanda yake tabbatar da amfani, babu cutarwa. Shine hadisin manzo Allah ya ce la darru la dirar, babu cuta babu cutarwa. Kuma ake haka, kun ga ba za a bar baya da kura ba. Wasu ɓangaren wancan danginsa ce mu za a yi wannan rashin mutuncin, to bari mu zo mu rama. Shi yasa ai kun ga irin wannan ai kisan a tafi ma a je a ba da haƙuri. Wannan abu ne muhimmin abu, ka nuna damuwarka. Ina tsammanin ko shi yasa ɓangaren 'yan sanda su kuma suke tsare wanda shi ya yi wannan kisan na kuskure. Kun ga to a mota ko a babur ko a keke kaɗe wani, to ba su fiye ba da shi beli ba, yana nan a hannunsu saboda yanayin abin da kaje ya zo ma tukuna. Shin yanzu su dangin nan sun fahimci abin yadda yake, ko ku su saki wannan bawan Allah in ya tafi a make shi? Yalla bai na jin haka ne ko? Yawwa, saboda zai iya tafiya yanzu, an sake shi yanzu ya tafi, sai kuma a samu akasi. Wani irin akasi za a samu? A samu akasin waɗancan ba su fahimci yadda abin yake ba, su ko ba su yi haƙuri ba, saboda haka su ɗauki mataki. To kun ga da matsala. Sannan su kuma za su iya sakin nasa misali, ko su ce sun ba da shi beli, shi kuma ya fito yana kafafa. Amma da an zo in aka sanyaya abin da ya ɗan yi sanyi ya yi ƙasa, to su da kansu na san suna irin wannan maslahar cewar a je idan an ba da haƙuri sun haƙura, to sannan kuma sai a ga menene wanda zai zo da sauƙi, ko ba haka ba? Yawwa, to wannan duk don a samu maslaha Allah ya sanya waɗannan abubuwa, kuma don a nuna mana rai ba abin wasa ba ne, musamman ran mumini. Kun ga duk maganan nan, ran mumini, ran mumini, ran kafiri dama can wancan a can za ku haɗu, in ka kashe ma lada za a rubuta maka. Amma kuma haƙura ana zaman lafiya, shi ko ba a ce ka taɓa shi ba, don baka da hujja, baka da dalili. Amma an kai wancan matsayar, to saboda haka a wannan ka dage ka yi ƙoƙari ka zubar da kan kafirai mala, a yi da su, wannan yaƙi ne. In an yi haka babu inda aka aikata laifi, saboda haka an yi daidai. Na waje gaba.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
To a nan kuma sai Allah ya ce man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe ran mu'mini amma wannan da gangan. Kun ga ayar baya kuskure, amma wannan yana sani. Irin yanzu kisan nan da ba gaira babu dalili da ake yi da gangan ne.
Mace ta kashe mijinta da gangan ne, wai ta ji tana jin haushinsa, wai ya yi mata ƙari, ya yi kishiya ko zai yi mata kishiya. Kawai dan za a yi kishiya ke sai ki ɗauki rai, aikin banza. To yanzu shi kenan kin ɗauren, sai ki zauna da wa? Yanzu dai duk duniya sai ta ɗauka ta kashe mijinta. To wani solo biyo ne zai zo ya ce yanzu yana son ta? Ai babu, kin kashe kanki. Da kin yi haƙuri ɗin in ta zo, in Allah bai yi gidan zamanta ba ne ba, shikenan. Kuma in kika yi haƙuri, kila bai gajeren kwana ce, ko kuma dama mijin mai gajeren kwana ne, to ki ba za ki ɗauki jarima a kanki ba, ba za ki ɗauki laifi ba. Yanzu ba za a kai ki kurkuku a je a ajiye ki ba, saboda kowa yana mutuwa, wannan mutuwa ce daga Allah. Shikenan kin huta. Amma ran da duk kika kisa ma ko kika tsara wa zuciyarki bari ki kashe wani, to wallahi gara ma ki ba kanki haƙuri. Dalili, in har tabbas za ki kashe shi a wannan ranar, to dama kwanansa ya ƙare, to ba shi ya tafiyarsa kawai, sai ki zauna lafiya. Tunda ke wannan ne jin daɗin ki, to je ki a yayin mu dai mutu ko, sai ki zauna ki ci abin da za ki ci a duniyar. Ce lashe mata tilil maut. Malam Bakar Gumi cikin abin nan ɗinsa, Raddul Azhan ila ma'anil Qur'ani innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ya ce babu dariya saboda mutuwa. In kai dariya ma kai a banza. Kila kana gama dariyar kai kuma sai a ce taho kai ma. A to me yanzu? Ai abin da yake kan kowa ba wani magana cewa mugunta. Shi yasa masu kashe-kashen na ku ji tsoron Allah. Wallahi ku daina, ba kyau. Har ku yi wani bidiyo ku zauna kuna nunawa. Yanzu kwanaki ɗin nan da na ga wani bawan Allah ana ta dukansa da bulala. Wannan ne rashin imani ne. Ku yi kidnapping, kuma kun ce yayi bayani a kawo kuɗi, kuma kuna shuna masa bindiga za ku harbe, kuma kuna cewa matuƙar ba a kawo ba za ku kashe shi. Yau da nawa kuma? A yanzu ko iyalansa yanzu sun riga sun yi saranda. Su sun san ba in ba sama ma an san ka kuɗin ko suka ɗauke shi sun ɗaugawa, dan ba zai daɗe ba ya mutu. Kun gama azabtar da shi, kun firgita shi, kun wahalar da shi mala. Ya za a irin wannan wani ma an kuka karɓo shi ba mahaukaci zai zama ba, sai dai ku zo ku yi ta wahala a gani. To dan dai abu ne na rai, in kana ganin irin wannan ba za ka ji daɗi ba wallahi, akwai tashin hankali ba. Shi an firgita shi, iyalansa an firgita su, masu imani an firgita su. Wallahi dole ko baka ƙaunarsa wannan kai mar addu'a Allah kuɓutar da shi. Suna zalunci, suna ƙwaron mutane, kuma su sun ɗauka shi kenan yanzu duk sai su yi wannan kuma sai Allah ya yafe musu. A'a, to duk wanda ya kisa da gangan, Allah ya ce fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, sannan Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa albarka, wa a'adda lahu azaban azima, sannan kuma Allah ya masa tanadi na azaba wadda take mai girman gaske ce. Wannan duk shi aka tanadawa. Allah ya kai mu, masu kisa za ku yi kallo, za ku ci azaba wallahi, za ku ɗanɗana ku ɗauku. A nan kun kama wanda kuka kama, ya yi ihun, ya yi kururuwar, ya nemi a cece shi, kun ƙi, kun azabtar da shi. To ku kuma ranar za ta zo wadda wallahi duk ihunku shi ake kira ihun ka banza. Kayi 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 ba mai taimakon ka. Wa ma lahum min waliyyin wala nasir. Ba ka da wani majibincin ka, ba wanda zai taimaka maka. Ka san wannan wallahi a lahira ba. Idan mahaifiyarka kake tunani, oho, wallahi ta kanta take. Idan mahaifinka kake tunani, ta kansa yake. Idan matarka kake tunani, ita ma Allah ba ta taimake ka ba. Ba wani wanda yake ƙoƙarin ya taimaki wani a lahira, babu shi, in ba wanda aka ba ceto ba. Ku zo filin alkiyama kowa gudu yake. Allah ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yughni. Ranar da yafirru almar'u, kaga mutum yana gudu min akhihi, daga dan uwansa, dan uwan yake gani, amma Allah baya yinka. Dan yanzu ba lokacin da zai saurare ka ba ne, kar ma ka kware shi ka ja masa lada, dan ladan da yake riritawa. Kaga ba wannan taimakon kenan. Shi yasa kuma nake cewa duk wanda zai taimake ka, ya taimake ka a gidan duniya. Amma malam, kun kame manya-manyan kujeru, ku rabu da mutane, kun shiga AC, kun shiga tinted glass, kun hau sama, kun gangara, kun yi Abuja, Kun tafi London, kun yi wane ne nan, kuma kun bar mutane, sai zaɓe ya zo ka zo ka mutum da 2,000. Ce ba komai, ka zaɓe mu, za mu ga abin da za mu yi maka. Me za ka yi? Irin abin da ka yi masa da shi za ka maimaita mara. Amma a gidan duniya ka sallame shi, in an je lahira wallahi ba abin da za ka yi ba, kai ma ta kanka yake. Ƙarshen ta ma shi zai ƙwace ka, gara ma ka sallame shi a gidan duniya. Saboda idan yanzu Allah ya taimaka, mati zai yi ceto, sammani zai ceto, to kamata yi waɗanda da mati da sammani suke abota da su su makale masu ba don komai ba, saboda in Allah ya ba wa sammani ceto, to da Musa da Salisu da Ibrahim abokansa ne, duk zai tuno da su, sai cece ku. An yi zaman lafiya, kun taimake shi a gidan duniya, kun masa mutunci. To amma yanzu ni baka taimake ni ba, sai kuma Allah ya ban ceto a ranar lahira, ba sai na tantance ba? Allah kuwa, ai ni ma nan zan fara tuno, ai ba shi ka aljanna ballanta na ce ba zan ji haushi ba. Yanzu a filin kiyama ne, saboda ka gani ma sai na caza. In na zo ta gaban ka ce okay honorable, na tuna. Abba wallahi ba kai komai ba, me ya baka taimakan ba? Wataƙila a lokacin ban da lafiya, iyali na ko ba su da lafiya, ko an ɗaure wani nawa ana neman abin da zan je in biya, saboda haka ya fito don hankali na tashi. Ya kamata ka taimaka mu, ka taimaka mu. Amma wallahi malam, wai ɗan jam'iyya ne zai zo ya yi yaƙin jam'iyya, kuma ya zo yana cewa da Allah babarsa ba ta da lafiya, wai ana masa janin jaka, ka je ka dawo, ka je sai an jima, ka je sai gobe. Kuma fa duk wannan zancen har yanzu ba da gaske ake ba. Akwai na Allah, akwai na kirki, akwai masu mutunci malam. Wallahi su wannan har sai sun je sun yi dubiya, kuma banda abin da suka taimaka maka da na maganin yan suka je kuma su ɗauko wani abu kuma su ƙara. Wannan san kyauta ko? To irin haka ake so ku ba da kulawa. Amma mutum yanzu yana ta cewa ku taimake ni, ba ni da lafiya, ku taimaki babana ba shi da lafiya, amma wai sai in ya mutu jama'a, wai sai kaga kawai shikenan ana koko shigo da shinkafa tsaba. To me za a yi da wata shinkafa yanzu? Ba ya mutu ba? Wannan kuɗin shinkafar da kun kawo masa wancan lokacin sai ya fi amfani, wallahi sai ya fi amfani. Akwai wanda an ya bi duk jama'ar ya dinga bi, don Allah ku taimaka, babanmu, babanmu, babanmu yana cikin wani hali, mu kai shi asibiti. Wallahi suka rasa wanda zai taimake su. Amma ana cewa ya mutu malam, kawai wannan ɗan da ya dinga yawon taimaka wa babansu, sai kawai ya ga wani katon buhun shinkafa an taho, nan ne gidan, nan ne gidan, ya ce daga ina ya ce ci ka je ka biyar masa, ba a so biyar da abinsa. To ya su ce wata shinkafa, dama uban suka fi so ba shinkafa suka fi so ba, domin ya mutu. Kuma duk inda kuke da ikon da naku zai mutu cikin gata, wallahi ya mutu cikin gata. Irin wannan a ce kai ko mun kai shi asibitin ma fa ya kusan tafiya, ya kai kasan ya kusa tafiya, sai ka tafi bai tafi wallahi. Kuma sai a je asibitin shi ya rayu, kai kuma ka mutu. Kuma gara ku kai shi asibitin ana lura da shi, yanzu ga shi akan gado, yanzu ga shi a AC, yanzu ga likitoci a kansa, har Allah ya karɓi ransa. Ai ko kun yi, kun nuna masa ƙauna, kuma shi ma ya san kun nuna masa ƙauna. Ko cewa ya kar ku kai ni, ku kai shi, ku kai shi. Sai ka ji ana a'a shi ya gano ko abin da ya gano ba, tunda kuka ji ya ce kar a kai, kai kuɗinka ne ba kasuwa ta ba, ku kai shi, ku masu kuɗin ku kai, ku masu imanin ku kai shi, ku rabu da shi, shi da baya so a kai. Akwai hikimar zamantakewa da Allah ya zo ya haɗa mu, iyaye ba su haƙƙi, ƴaƴaye ba su haƙƙi, ƴan uwa ba su haƙƙi, malamai ba su haƙƙi, maƙota ba su haƙƙi, duk kowa kowanne, saboda a samu fahimta kuma sannan a zauna lafiya tsakanin juna. Bai kun ga wannan wajibi ne, abin dubawa ne kenan na irin wannan. To don haka wanda duk ya mutu ko aka kashe shi da ganganci da sani, to saboda haka shi wannan kisasin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya masa, to ba wai irin wancan ne a ai ku zo ai kaza ai kaza. To wanda duk ya kashe rai da gangan, me hukuncinsa? An-nafsu bin nafs. Ya kashe rai, shi ma a sauke masa wuyansa. To malamai suka ce wannan tuban ko kuma tuban mutumin da ya kisan da gangan, Allah zai iya karɓan tubarsa, amma ta wace hanya? Sai ya kawo kansa a yi masa haddi, ya kawo kansa ya nemi afuwar waɗanda ya yi wa kisan, kuma sun yadda suka yafe, sannan kuma ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala tuba.
In Allah ya ga dama sai ya yafe ma. An gane? Amma yanzu ya kashe ya tafiyarsa, kuma ya ce duk abin da ma za ku yi ku yi mana. A babu abin da za ku yi sai a lahira. Allah ya kai mu. Saboda haka ya yi kisan, to za ku samu sakamakon ku a wannan lahira idan aka je da izinin Allah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To anan kuma sai Allah ya kira mu'minai yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idza darabtum fi sabilillahi, ai idan kun yi nufi na tafiya na fita wato yaƙi, idan za ku tafi yaƙi, to sai ya zama na cewa da kuka fita wannan yaƙin fi sabilillahi, to duk abin da za ku yi fata bayyana, ma'ana ku dinga yi kuna lura, saboda akwai waɗanda za ku haɗu da su akan hanya. Shin musulmai ne ko ba musulmai ba ne? Ku tabbatar tukunna. Shine fata bayyano, ku tabbatar, ku lura, ku tabbatar. Idan suka bayyana muku cewa su musulmai ne, kun ga ba za a taɓa su ba, dan musulmi baya kan dan uwansa musulmi, an gane? Yawwa. Ko ku a'a kafiri ne shi, to wannan wa tuqatiluhum, ai sai ku yake su. Kun ga ashe sai kun bayyana. Fata bayyano, ku bincika. Shi wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan, kada ku kuskura ku ce wanda ya mika muku sallama yace ni fa musulmi ne, assalamu alaikum, wai dan dai ya tabbatar muku cewa shi musulmi ne, to kar ku kuma kuskura ku ce lasta mu'minan, kar rabu da shi, ba musulmi bane, so yake kare kansa. An gane? Wanda irin yanda duk wannan rikice rikice da ake yi da muke bada misali da su, waɗannan su taho yan magara ne so ce kai karanta mana fatiha, ya ce ya wani ya yi daidai, tun da ya yi daidai shi kenan, to yanzu a ƙyale shi. To kun ga anan su abin da suke fassara duk wanda suka haɗu da shi lasta mu'mina, ba mu'mini ba ne. Akan wannan za a iya kashewa kuma alhali musulmai wa kashe. To amma ku tambaye su, kai su waye ko? Sai suka ce assalamu alaikum. Ku ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kar ku ce ƙarya suke so suke su kwaci kansu, eh dabara suke so su yi mana, ai kawai so suke kawai shikenan, wai dan dai wai mu ƙyale su. To shine lasta mu'minan ɗin nan, wato sai ku ƙaryata su a cikin wannan da'awa ta su ta musulunci da suke yi. Allah ya ce a'a, ya za ku dinga yin haka, tabtaguna ardal hayatid duniya, saboda kawai kuna son wato rayuwa ta duniya, domin kawai ku dan samu abubuwa na jin daɗi, za ku samu ganima, wato manufar ita ce ai ganima. To ai ku sani fa inna Allaha maganimu kathira, a wajen Allah akwai ganimomi mai yawan gaske. Kazalika kuntum min qabl, kuma fa da can haka kuka zama ba musulmi bane ku, ba mu'minai bane, ba ku karɓi addinin ba. To da can min qabl, misalin ku haka yake, yanda kuke mazaje kuma har aka samu aka abin nan ɗinku, aka janyo ku kuka karɓi imani, to su ma haka. Wa Allahu alaikum, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya muku baiwa, ya muku ni'ima, to kuma kamar haka ne. Aina Allah kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah dangane da abin da kuke aikatawa, to fa Allah tabaraka wa ta'ala mai bada labari ne. Wannan ya faru da wasu sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da suka fita suka tafiya. To anan ɗin akwai wani bawan Allah ya taho, sai ya ce musu assalamu alaikum, ga kuma dabbobinsa. Ya assalamu alaikum, suka ce a ai yayi ne dan ya kare kansa, ba musulmai bane. Kawai ɗaya daga cikinsu kawai ya sare shi, sare masa wuya. Suka koro dabbobin nan suka taho suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kaji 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 abin da aka yi. Ran Annabi ya ɓaci.
Annabi ransa ya ɓaci sosai, ya yi musu faɗa, ya ce ya aka yi kuka gane cewar ya yi don ya kare kansa? Ya ce kun farɗa zuciyarsa kun gani, kun buɗe, tunda ta kawar da anan take ko? To tunda ya ce shi musulmi ne ku ƙyale shi. Amma kawai sai suka ce ba musulmi ba ne, da haka kuma sai kisa. Ina jin ɗaya daga cikinsu a wannan lokacin, na manta ko Usama ne, yake cewar ya yi burin ina ma a ranar ya musulunta, saboda yanda ya lura ran annabi ya ɓaci da wannan abin da suka yi. To jama'a ku ji fa, ran ɗan adam yanda ake bin sa a hankali, amma kai yanzu ka mai da ran nan wai ba komai ba, to kaddamar masa, ku kashe shi, ku gama da shi, mai amfaninsa? Ka hauro wa mutum gida, wannan ma ka keta masa alfarma, ka ci zarafinsa a gaban iyalinsa, ‘ya'yansa da matansa, kuma duk da haka wannan bai ishe ka ba, sai ka ji ana ma barazana, ai mu dama ba sata maka zo ba, turo ma aka yi maka shiga. To akan me? Laifin me yayi muku? Idan kun kashe shi, wancan da ya turo ku ya zauna, ko kuma a'a ku dan da kuka yi kisan saboda haka ku zauna. Kawai mutane su zama yan yana da kisa, mai amfaninsa? Mai amfani da wannan? Wannan ba da amfani. Sai daga baya ma zancen da muke na kasuwar Beirut da ake cewa wasu sun shiga kwacen waya ya yanki ɗayan nan wanda nake ba mu labari, wai ashe wai kuɗi daga cikinsu wani yake bi, shine akan ba a bashi kuɗin ba shi kuma ya gayyato yan daba, shine har da wuka zuwa kwatan masa kuɗinsa. To kuma dan kuna bin kuɗi kuma sai ku zo ku kisa, sai kisan kai saboda hauka da rashin hankali. Mu dinga daraja ɗan adam ko mu ɗauki rayukan ɗan adam da mutunci. Wannan fa zuwa ko jihadi aka fita, amma a tare da haka ku duba ku gani yadda ake taka tsantsan da ran ɗan adam. Ya zo saboda haka aka ce a'a, dan ya yi sallama ku ce wai shi ba musulmi ba ne, to kar ku yarda da wannan. Allah ya ba mu ikon gyara. Na'am.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
To anan Allah yana son ya tantance waɗanda suka yadda suka fita yaƙi da waɗanda kuma suka zauna a gida, ko kuma waɗanda larura saboda haka sai ta hana su. Yaya maganar lada ko kuma yaya ta ina za su samu kowa ya samu abin da yake so kuma ya haye ba tare da ya yi hasara ba. To anan shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kai zuwa mana nan da Allah. La yastawi alqa'iduna, ba zai taɓa yiwa da wanda ya zauna min almu'minina daga mu'minai, ghayra ulil darari, waɗanda yake banda kuma waɗanda yake ba masu larura ba, wal mujahiduna fi sabilillah, da waɗanda suka fita jihadi saboda Allah kuma suka fita bi amwalihim wa anfusihim, suka fita da dukiyoyinsu, suka fita da rayukansu jama'a, to wannan ba za su taɓa yin daidai ba. Ya wanda ya zauna mumini ne, ghaira ulil darari, banda kuma wanda yake larura ce, ga wannan mujahidi ne shi kuma ya fita da dukiyarsa, ya fita da kansa, ya za su yi daidai? Ba su daidaita ba. Faddala Allah, Allah ya ce ya fifita almujahidina, masu yin jihadi, bi amwalihim wa anfusihim, waɗanda suke yin jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu, alal qa'idina daraja, da waɗanda suka zauna a gida sun fi su daraja, sun fi su daraja. Da wanda ya je ya ga wuta, ya ga yadda ake ɓarin wuta, da wanda ya zauna larurar ta riƙe shi a gida bai fita ya je ya ga wuta ba, wancan ya sa jininsa, ya sa dukiyarsa, ya za su yi daidai da wanda shi kuma bai samu damar fita ba, larura ta riƙe shi a gida? Kun ga ba za su yi daidai ba ko? Yawwa. To amma Sai ya ce wa kullan, mun je nan? Yawwa, wa kullan, dukkaninsu guda biyu, dukkaninsu muminai ne. Wannan larura ce ta hana su fita, wannan kuma Allah ya kaddara musu, saboda haka sun riga sun samu fita. To dukkaninsu wa'adallahu alhusna, Allah ya musu tanadin kyakkyawan lada. Ashe kenan idan larura ta hana ka yin aikin Allah da ka saba yi, to ba zai hana kuma ka samu lada ba. Jama'a, mu dinga aikin alheri, jikinmu ya saba da aikin alheri, ya zama da kullum muna cikin alheri yau da kullum. Wallahi idan rashin lafiya ta same ka, kana kan gadon asibiti, ana rubuta ma ladan nafilar ka da yau dalilin kwanciyar ka asibiti wanda baka samu kai ba, sai an rubuta maka saboda ka saba yi. Amma larura ta janyo ba kai ba, tafiya ta kama ka, larura ce, saboda haka sai an rubuta maka lada saboda yau baka samu ka yi abin da ka saba yi ba. Kila kullum sai ka halarci jana'iza, yau kana kwance ba lafiya, aka zo aka ce a sanar da wani jana'iza fa, to wallahi ga musu ba zan iya fitowa ba. To tunda gwara aka sanar da su ba za a iya fitowa ba, to menene? A da wurin ka labai, da wurin ka tashi, a'a, kai ka cancanta da wurin ka. An fahimta ko? Saboda haka ka mu dage da wannan ayyuka. Baka samu zuwa jana'iza ba, yanzu sai a ce a rubuta maka ladan halartar jana'iza. Ko mu mun sani mai manzo Allah ya ce game da wanda ya halarci jana'iza. Ka zo aka yi sallah da kai, aka sallaci gawa, da wanda kuma ya rakiya, ƙiraɗani ko wannan yana da ƙiraɗi guda ɗaya, shine kwatankwacin girman dutsen Uhudu, wanda ya fi girman Dala da Goron Dutse. Kana da talin lada kamar wannan, kawai ka zo aka yi sallar gawa da kai, to yanzu baka samu ka raka ta ba, kana da wannan. Amma sai ka samu yanzu aka yi sallah da kai, kuma aka je aka raka gawan nan da kai, to dobul wannan kwatankwacin girman dutsen Uhudun, jama'a, guda biyu. Sai mutum ya noke, in dai ba larura ba, wallahi kar kai wasa, lada kake bari, lada kake bari. Amma ita kuma ba wai an kallafa maka ba ne, a'a, farla kifaya ce. In har wasu za su iya halarta, to waɗannan sun ɗauke waɗancan. Amma fa in babu kowa, dole yana kanku, ku zo ku za ku yi. An fahimta ko? Saboda haka sai mu dinga ƙoƙari. Haka mutumin da ya saba zuwa dubiya da marasa lafiya, ya je asibiti bai san kowa ba, kawai ya ga asibiti ya ratsa. Assalamu alaikum jama'a, sannunku, sannunku, ya masu jiki? Kai malam, sannu fa, Allah ya ƙara ma lafiya. Ba dangin iya babu na baba, kawai wuce za ka yi, ka ce bari ka shiga kai dubiya. Saboda me? Akwai wani irin lada da Allah yake bayarwa. Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan da safe ka je, sai an wuni mala'iku 70,000 suna roƙa ma gafarar Allah. Idan kuma da yamma ka je, har sai an waye gari mala'iku 70,000 suna roƙa ma gafarar Allah. Kai jama'a, in kai sake ka faɗa kwata, ba shi ne za ka tafi wajen gobe da ne za ka je kuma ka karɓe ma kuɗi, ka kawo kaji da yan awakai da shanu duk a yanke su, kuma daga baya kuma buƙata ba za ta biya ba. In ma ta biya, yanzu da ka yi haƙuri, yanzu shi wancan yaya wanda mala'iku 70,000 malam za su yi ta roƙa maka alkhairi, ko ba haka ba ne? Gani mala'iku 70,000 malam suna ta roƙa maka, suna ta roƙa maka. To me kamanta a rayuwa? Amma yanzu ina mu wai babu ruwanmu, sai kai dubiyan nan je ka, ni ba zan samu zuwa ba. A sallan nan ni ba za a yi ba. Ko sallar ka daure ka zo a idan lokaci ne fa duk waɗannan abubuwa. Wallahi malam, akwai sanda tsufa zai kama ka, ko rashin lafiyar za ta zo ta kama ka, eh? Abubuwa da yawa sai ka ga ba za ka iya yi ba, ba za ka iya yi ba. Kun gani yanzu gate ɗina ɗin nan na gida, da yaran nan ga su nan, wallahi sai su haɗu wajen su uku huɗu sai su kasa tura shi. Amma da na fito da hannu ɗaya zan tura. Ga su kuma duk gaba ɗaya sun kasa. Amma yanzu kuma yanzu ga ƙarfi ya zo musu, A su mutum ɗaya zai tura, ni kuma sai dai a ture ni. Ah, ku gani? Lallaba kaina nake, wallahi lallaba kaina nake, saboda kar in je in tura, saboda haka wani wurin ya ansa. Da ya amsa, saboda haka shike dan yanzu sai in zama CC kwandon kuma. Kun ga na tashi daga aiki. Ku gani? To lokaci ne. Abinda kake ganin ka saba yanzu, da sai mu hau kan katanga ka ga mun fita a guje. Dutsen ziraren nan ba haka muke ziraruwa ba, tun daga sama can kololu, wallahi malam, ba tunanin za ka zo da wuya, za ka yi wane ne. To yanzu ka yi ma ka gani da kafa sai mu kama hanya mu tafi iyafat yawo malam, da kafa. To yanzu ka sa na a gaba ka ce dole sai na je ma yan kaba na dawo, an sai ce a da lafiya, nemi malam Adamu ya raka ka a ƙwarai kuwa. Ka gani? To lokaci ne jama'a, lokaci ne. Ka mori ƙuruciyarka kafin lokacin da za a fara tambayar ka. Kana fa wuce 40 fa shikenan fa lamari fa ya fara juyawa ba. To ballantana kuma a ce 50, ballantana a ce 60. To ana ƙara gaba, abubuwa suna abun nan. Ko sallar tarawihin nan da nake ta gaya, nace kuma kale mata. Kai kana yaro yanzu ba ka yi, kana ganin dattawan ma suna kokartawa suna yi, amma kai ɗanyenka da kai wai sai ce wai shi wallahi ya gaji. To yanzu baka saba ba, lokacin da zaka zo din ko ba zai yiwu ba, saboda jikin bai saba ba, bai saba ba. Amma ku dage, saboda akwai lokacin da in ka gaza to kuma Allah ba zai barka haka ba, saboda larura ce ta hana ka. Allah ya san zuciyarka na ɗamfara da wannan abu, kana son ka yi amma za ka yi babu dama. Ran da wani muke tattauna da shi nake bashi labari, na ce iyayenmu sun yi tafiye-tafiye da fatauci ne da wane ne da ziyara. In aka tashi ziyara, wallahi duk inda ɗan uwansu yake, wallahi sai sun je masa. Akwai yar mahaifiyarmu sai take cewa kaga an yi kaza ban samu na zo ba. Na ce me zaki zo ki? Kin haifa, an haifan miki, yanzu kuma ai hutu ne zo miki, yanzu ki yi haƙuri. To da ƙyar ake rarrafowa a iya zuwa soro. To yanzu kuma shikenan sai a ce dole abin nan dai da aka saba sai an yi zaman ki. Ladan da Allah yake bayarwa yanzu ma Allah sai ya rubuta miki, sai ya ba da ladan, saboda zuciya tana so a yi alherin. To amma ko ba damar a yi, amma fa dafa an saba ana yi. To haka ya kamata kowa ya dage ya ta alkhairi, to ba zai taɓa daidaita ba na wannan. Amma faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim, Allah ya fifita waɗanda suke yin jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu alal qa'idina daraja, da akan waɗanda suka zauna a gida da daraja. Amma wa kullum wa'ada Allahu alhusna, sai dai dukkanin su guda biyun Allah ya musu tanadi na kyakkyawan lada. Wa faddala Allahu almujahidina alal qa'idina, sannan kuma Allah ya fifita mujahidai masu yin jihadi akan waɗanda suke masu zama ne ajaran azima, da lada wanda yake mai yawa. Da wanda ya sadaukar da ran, da wanda bai samu fitar ba, larura ta riƙe shi. Jama'a akwai lada, Allah ya ce mai girman gaske, ba ɗaya ba ne. To mu daddage, mu ta tayi, Allah ya ba mu dacewa, na mu je gaba.
درجات منه ومغفرة ورحمة.
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce darajatin, wato darajoji ne fa, hawan hawa, mataki mataki, aliyatan fil janna, wanda yake na hawa gidan aljanna, daraja daraja, to su ne fa wannan. Saboda alhusna malamai suka ce wannan aljanna ce, darajatun wannan kuma manzilatun aliya fil janna, wannan daraja ce na hawan hawa hawa da Allah saboda haka ya shimfiɗa ya tsara, wanda shikenan idan aka tafi aljanna za a same ta. Sannan wa maghfiratan daraja, wannan darajatin minhu, darajoji ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa maghfiratun, da kuma samun gafara, wa rahama, Allah ya ce da kuma rahama. Kai wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan yin gafara ne ko mai yawan jin kai ne gabaki ɗaya. Darajar nan karkai wasa da ita, gafaran nan karkai wasa da ita, rahama nan ta Ubangiji karkai wasa da ita. Shi yasa ko zuwa masallaci ne kana ɗa namiji, na gaya mana, na ja kunnuwan, wallahi mu daina zama a gida, ka daina zama a ƙofar shago, ka daina zama a ƙofar kanti, ce kai a nan za ka yi sallar ka, kai ba za ka iya fitowa ba, kai kasala kake ji, kana cutar kanka.
Abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake so ka fito. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kasratul khuta ila masajid, yawan tattaka mutum ya tafi masallaci. To akwai abubuwa guda biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, bana nuna muku wani abin da Allah yake shafe zunubai da shi ba. To ashe wayan katako din shafe ma zunubi ake. Sannan abu na biyu, taka da kake kuma Allah yana daga darajarka. To a idan mutane ma zuwa ake wasu su je wajen malamai su siyo daraja, ce shi yana son kwarjini, ko ba haka ba ne? Yana son farin jini, ko ba haka ba ne? To ga inda zaka samu farin jini da kwarjini. Wallahi in ka sa addini, ka riƙe addini, kana addini, kana Allah biyayya, wallahi sai kai kwarjini, sai kai kwarjini, sai an kiyaye ka kuma wallahi. To amma yanzu sai ka bar gaskiya sai ka tafi ƙarya. Shi yasa an baka yi sharar masallacin ba, jama'a, ba dole kai ta kasuwa ba. To mu haɗe kafafun mu wuri ɗaya, mu nutsu, mu gane Allah da kuma irin alfarmar da Allah yake mana da kuma alfarmar da ya shirya mana. Darajojin duk suna wajensa, rahmat tana hannunsa, gafara tana wajensa. Babu kasuwar da ake sayarwa, babu kasuwar da zaka samu, babu wanda zaka je wajensa yi maka wannan cinikin, wallahi babu. Amma ka to wajen Allah kan ɗan ƙanƙanin abu, ɗan ƙanƙani, ka tausaya wani, ka tausaya bayan Allah, ka rufa musu asiri, ba ka dinga tona musu asiri ba. Akan wannan kadai wallahi malam sai ka ga cewa Allah ya daga darajarka, Allah ya mutunta ka, Allah ya buɗa maka, Allah ya wadata ka, Allah ya inganta lafiyarka. To kar mu yi wasa. Na'am. Wa kana Allahu ghafurur rahima, lalle Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. Ƙara kan ɗan jarida ya riƙe mu.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟
Na'am.
قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟
Yawwa.
فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
A nan Allah ce innal ladina, lalle waɗanda tawaffahumul mala'ika, tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar rayukansu suna masu zalunta kawunansu, su ne waɗanda da aka ce a bar a yi hijira a bar Makka a tafi Madina, suka ƙi tafiya, suka noƙe, suka ƙi bin manzo Allah. To yanzu an zo karɓar rai, to sai mala'iku su ce qalu fi ma kuntum, ku ba mu labari ya maganar addinin ku, yaya kuka yi? Qalu to ai kun san cewa kunna mustada'afina fil ardi, sai ka ji suna marere cewa to kun san ba mu da ƙarfi ne, ba kuɗin tafiya, ba guzuri, ba lafiya, ai shi yasa ba a tafi ba. Qalu sai mala'iku su ce da su alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, yanzu ƙasar Allah bata zamanto mai faɗi mai yalwa ba, ta yanda idan nan an takura ku ba ku samu damar ku yi addini ba, ku bar nan ku canja wuri. Ai hikimar ai hijira kenan ai. Nan aka takura Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanensa, aka hana shi sakat, aka zo ana neman ran ma manzon Allah. Kiran sallah za a yi malam tashin hankali, har fa sai da Allah ya azurta Annabi sallallahu alaihi wasallam da samun waɗannan jaruman guda biyu, Sayyidina Hamza ya karɓa addini, sannan kuma Sayyidina Umar shi ma karɓa addini. A nan ne fa ɓoye-ɓoye ya fara tafiya, amma da sai ana ɓoyewa, sai ana nokewa, sai ana shiga lungu, sai ana rufe ƙofa. Ma suka ce ba akan gaskiya muke ba ya Rasulullahi, ce kan ya ce ko to bayyana wa duniya wannan. Eh, Umar ɗin dai da waɗancan suke aibantawa, shine dai mutumin arzikin, mutumin kirki, Allah ya ƙara masa yarda. To haka su ba su tafi ba. To me yasa manzo Allah ya tafi? Me yasa waɗancan su sauran suka bi, ku kuka zauna? Kuma kuka zauna aka ci gaba da cuskuna muku, aka ƙi ba ku dama ku yi addinin ku kamar yadda ya kamata, kun kashe kanku, kun cuci kanku. Saboda haka yanzu wannan kariyar ba za ta yi amfani ba. Amma da kun tashi kun tafi, duk abin da ya same ku wannan kuma alhamdulillah alheri zai zama muku. To za su barere ce, to sai su ce da su alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, yanzu ƙasar Allah bata zama to mai yalwa ba, ku yi hijira a cikin ta. Fa ulaika, Allah ya ce waɗancan da ake magana su waɗannan ma'awahum jahannam, makomarsa ita ce wuta jahannama.
Wasa'at masira, ta munana kuma ta zamanto makoma wannan makoma. Duk wanda makomarsa aka ce ya tafi wuta, to wallahi Allah ya kiyaye. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu samu aljanna. Wanda duk yake roƙon Allah, Allah ka bani aljanna sau uku ko sau bakwai bayan sallar asuba, aljanna za ta buɗi baki ta ce Allah ka bashi ni. Da yamma ka roƙi aljanna sau bayan magariba, ka roƙi aljanna sau uku ko sau bakwai, Allahumma inni as'aluka aljanna, qalat aljanna, sai wannan aljanna ta buɗi baki ta ce ya Allah ka sa shi a cikina. Za ta taimake ka yanda kake ƙaunarta tana ƙaunarka. Sannan ka roƙi Allah sau uku ko sau bakwai tsari da wuta, Allahumma inni a'udhu bika minan nar. Wannan kai uku kai sau bakwai, wuta da kanta take cewa Allah tun da ya nemi tsari da ni, Allah ka tsare shi ni. Haka bayan magariba kai uku ko sau bakwai ka nemi tsarin Allah daga wuta, to wuta da kanta take cewa Allah ka tsare shi ni. Don haka ku kiyaye wannan laƙani ne na baku, babu ko sisin ku, ba taranku, ba kunu, ba takawai. Haka ne ko ba haka ba ne? To Allah ya ba mu lada. Jama'a za mu kwana nan, sai Allah kai mu gobe sai mu dora. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.